Falamma ra'au, kaji Qur'ani yayi ma hakurin kamar rawanin dan Borno. Yace lokacin da suka ga masifan, kaji Qur'ani sai ce aridan ta gitto. Ma'anan aridan, kamar da muke ganin tauraruwa mai bindi a gabas, kaga gittowa take yi. Aridan, bala'in ya gitto na hadari, mustaqbilan, ya fuskanto, audiyatihim, kwarinsu, wadu kwari kenan, audiyatihim, kwarinsu, suna ta ɗiban ruwa, ana ta ɗiban ruwa, sai aka ga giragizai sun haɗu baƙiƙirin. Kaga za a yi ruwa kenan. Su oke ne, kowa je gida ya buɗe tukunya, ruwan sama zai zuba. Ƙalu, ana gaya ma Annabi Muhammadu da mu da muke nan, don Annabi an yi wannan abin bashi. Nahnu naqussu alayka ahsanul qasas bima awhayna ilayka hadha alquran. Qalu, suka ce a a a a haza aridun, wannan hadari ne, wannan girgije ne, mumdiruna, wanda za a mana ruwa sosai, za mu samu ruwan sama, ba ma sai an ɗiba ba, a koma gida. Shi ko wanda ya san Allah, Annabi Hud ya ce bal, na'am, girgije ne, amma huwa shine masta'ajaltum bi, shine abinda kuka nema na gaggawan bala'i, har kuka ce in kunta mina sadiqina. Bala'in ne yau, ba kun ce bazo ba? A to ai bala'in ne. Yanzu baka ganin mutane saboda in Qur'anin sun bar mu, Qur'anin suke duka. Mu an gama da mu yanzu, Qur'anin suke tambaya, suke tuhuma. Mu an wuce mu, an wuce mu. Shi ma ya ce mu za na'am, bal eh, bal a'a, bal eh, masta'ajaltum bihi, abin da kuka nema na bala'in nan shi ya zaka me rihun guguwa, rihun iska. Eh, kaji rihu, shi guguwa in ya taho bayi da daɗi, ya ɗauke gida, ya ɗauke moto, ya ɗauke jirgin sama, ya ɗauke kowa, ya tafi da shi inda kuma kai ba za ka je wurin ba. Akwai wuta a ciki, alimun mai raɗaɗi. Kuma guguwan da ta taso, Modibo me ya ce?
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا ترى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Ya ce wannan bala'in da ya taso, ka kula da karatu, Allah ya ji kan Malam Ba'ar Zaria, ya ce akwai kullun kulliya, akwai kullun juz'iyya. Aka yi ta faɗa da shi izalan jiya fa, wanda ba su rarrabu ba, ba wayannan shashashin ba. Ya ce guguwar tudammiru, jirgin danƙaro, tana niƙe kulla shay'in, dukkan komai, amma da ta zo akwai abin da ba za ta riƙe ba, ba za ta riƙe ba, bi amri rabbiya, wanda Allah ya ce a niƙe. Wanda Allah bai ce a niƙe ba fa, ba za ta niƙe. In ji Malam Ba'ar Zaria, ya ce tudammiru, iskan tana niƙe kulla shay'in, dukkan komai, amma bi amri rabbiha. Ba ga ai hadarin mota sai ga kowa lafiya, wani ya fito lafiya lau, gagawa nan, gagawa nan, shi yana tsaki. Jirgin sama ba aka yi hadarin yan mata biyu, Allah ya ƙwace su da Kabiru. A sai in bala'in ta zo, akwai wanda in ya ga dama zai ɗaga kafin su haɗu gaba. Yawa, ba wai an ƙetare ba kenan. Yawwa, fa asbahu, sai suka wayi gari, la tare, la tara, baka gani, la tare, baka gani, illa masakinuhum, sai wurin zaman su. Shine zaka je kaga kangaye manya manya a daji, wani ya faɗi, wani rijiya, wani toilet, wani wuri, kaga an yi daɓe, an yi daɓe mai kyau, rabi da rabi. Kaka zauna fa, akwai manya kusa. An nike, mutane sun zauna. Kwanaki can ana nuna inda mai risala suka rayu, ba na Kano ba, mai risala wannan na Abu Muhammadu Kirawani, kangaye guda guda. Na ce ka ja mana tsiya kuwa. Gani ake in baka san wannan ba, baka san addini ba. Kun san haɗarin da ke cikin wannan abin, sai ka yi karatu.
Idan baka karanta wannan littafai ba, duk maganar da nake gaya maka nan samfoci ne, don baka san su ba ne. Domin suna kallon kai mai Qur'ani zalla kamar wanda ke tafiya tsirara ne. Kai ba kowa ba ne, kai abin tausayi ne. Kuma ko ka san fassarar Qur'anin, kana aiki da Qur'anin, ba dai ka hada da su Izziya da Risala da Askari da Lawali da sauransu ba, tsirara kake. Su ma hukuma in sun zo neman malamai, kai baka ciki. A ba za a neme ka ba, a neme ka kai jahili. In ka ga an neme ka, to an yi mutuwa. Wancan littafin ba za a samu gafara a ciki ba. Za ce Malam Yusufu an can, Malam Bello, Malam Isa, Malam Garba, wallahi tsohon na Allah mata rasuwa yau 3 ne, a zuwa mana karatu. To shi wannan karatu in an yi, Allah zai karɓa, amma wancan littattafan ba a karɓar su. In ko da ana karɓar su, a zo a yi mana, a zo a yi. Ba za a yi ba. Kar ka ɗauka aikin nan da muke yi aikin wasa ne. Sun san in sun zo da littafin ana kallon su, in ba ka ba da ku zallan ku ne kala katun. Billahi allazi la ilaha. Tambaya ma aka maka, shi wanda ake tambaya ka gaban hukuma, shi ya fi kowa jahilcin jahilci. Saboda haka da an maka hukunci ka ce babu Alqur'ani, ce "Ah, to malam, kai baka san karatu ba, ka zo ka riƙa buɗe wannan karatu." DPO, ku tafi da shi, ku tafi da shi. Ɗaukan ake wannan abin shine addini, kuma gare su shi suka tashi a ciki, shi aka koya masu, shi suka yarda da shi, kuma da shi ake wa'azi a masallaci. To yanzu ka zo daga Ukene da zarenka na Igura, ba Hausa kake ji ba, ka tsaya tsakiyar masallaci kana duk littafi kafiri ne. An amince da shi, kuma an kawo tsafe-tsafe daban-daban a cikin littattafan, har ya zo ya sha kansu a littafin. Saboda haka kar ka ɗauka wannan ƙaramin aiki ake yi, ai kaza kaza ne. Domin Allah ya mana arzikin mun zauna da su zama na gaskiya, ba mun zo zama da su zama na CID ba. A'a, mun zauna da su ne zama na gaskiya, mun yarda kafin Allah ya zo ya faka shabna anka fa basarukal yawma. Yau muna gani tas ƙarya ce, ba su da asbahu suka wayi gari, la tara, la tura, ba ka gani, ba a gani, ba da maka, la tara, ba ka gani, illa masakinahum, sai dai wurin zaman su. To ya kare kenan. Sai Allah ce kazalika, yadda na ma Adawa bai kare ba, najazi, haka za mu sakan kama alƙauma, mutane almujrima, duk wanda ya laifi irin wannan za mu masa. Maganan aliya ta kaza naka ƙarya ce. Duk wanda ya yi irin wannan, kazalika najzil qaumal, inda ya yi laifi irin wannan za masa. Sai ya bar gari ya ce to da Allah mu haɗu da kai da yamma gobe, yanzu za ni in dawo, sai dai labari. Wala qad makkanna
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة.
Yaya? Fama agane.
أغني عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Wala qad, lallai lallai haƙiƙa, makkannahum, mun ba su daraja, mun ba su matsayi. Mutanen Adawa kai, mun ba su lafiya. Ai babu wani abu a duniya, Sani Abubakar, babu wani abu a duniya kamar lafiya. Kyauta babba da Allah ya ma ɗan adam, babu kamar lafiya da hankali. Domin da babu lafiya, to hankalin ma ya shiga tasha. Lafiya, to sai kuma a baka addini, domin lafiya shine ya gama komai. To Adawa an ba su lafiya da tsawon kwana. Sai Allah ya ce fi ma in makkannakum fi, irin yadda muka ba su lafiya, muka ba su daraja, Kuma mutanen Muhammadu mun ba ku. To Allah zai yi dalla dalla. Kai da kace Allah bai yin komai dalla dalla, yace wa ja'alna lahu, mun sanya wa mutanen Adawa sam'an, suna ji, ba kurame bane. Arziki ya samu ko bai samu ba? Suna ji. In kana magana da wanda shi basirin ma yana jin ka, yi maganan ka. Wa absaran, da basira da gani gani. Wa afidatan, da tunani. Shi tunani da ji da gani da tunani babban arziki ne da aka baka ɗan adam. Allah ya ce irin wannan da na ba Adawa, ku ban baku bane? Ba ba mu ji ba, ba ba mu gani ba, ba ba mu abin tunanin ba. Sai Allah ya ce ah, fama agani anhum sam'uhum, jinsu da wa'azin da Hudu ke yi bai wadatar da su ba, domin sun koma sun ƙi maganan Allah. Wala absaruhum, ganin su na basirar su bata wadatar da su ba. Wala afidatuhum, balle tunanin su, min shay'in, wani abu. If yayin da suka wayi gari, ka tuna, kanu sun kasance ya jahaduna, suna gardama, suna jayayya bi ayatin lahi, da wa'azin Hudu, kamar da mutanenmu yau suke jayayya da Alƙur'anin Allah. Har.